Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon cewa wannan matsalar ta zo ƙarshe, to wace matsala ce? Kun sani a baya cewa na yi bidiyo akan wani application mai suna FileShare, wanda zai taimaka ma wajen tura link ɗin ko abu na wayarka. Za ka yi uploading ɗin komai a cikin wayarka, idan waƙa ce, in bidiyo ne, za ka yi uploading ɗin shi ya baka link, za ka iya tura ma wani sannan ya yi downloading ɗin shi a cikin wayarsa. To sai kasance iya daɗewar da link ɗin da zai yi, iya daɗewarsa shine zai yi kwana 8, iya daɗewarsa kenan. To sai kasance a cikin masu kallon bidiyoyi na akwai YouTubers waɗanda za su iya ce ma, za su iya yin bidiyo akan wani abu sai su ce link ɗin abun yana description. To amma kuma sai kasance idan abun yana cikin wayar su ne suka haɗa mai link, zai kasance bayan kwana 8 ne kawai zai lalace. To shi yasa a yau na zo muku da wani application ɗin wanda sak aikin shi irin wancan ne, to amma kuma shi wannan idan ka ƙirƙiri link ɗin to ba zai taɓa lalacewa ba, wannan link ɗin yana nan. Shi yasa na ga ya kamata in kawo muku wannan bidiyon ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je in nuna muku wannan application ne wannan kuma yaya za ka yi amfani da shi.
Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai kawo ka. Wannan ita ce fuskar da zai fara kawo ka in ka buɗe shi. Yanzun nan kuna gani ga wasu files nan guda biyu waɗanda ni ne na ɗora su. Sannan idan za ka ɗora file nan, za ka taɓa wajen nan mai alamar plus, kana taɓawa kawai zai kai ka cikin files ɗinka, ka zaɓi duk abin da kake son ka ɗora, sannan ka ɗauka ka ɗora. Amma yanzu ba za mu ɗora abu ba tun da dai kun san dai yadda ake ɗorawa, kawai kana taɓawa ne zai yi uploading ɗin shi ya ɗora. Sannan idan ka ɗora ya gama, zai nuno ma file ɗinka a nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓawa kawai za ka copy link ɗin. Sannan kuma idan ba ma link ɗin za ka kwafa ba, kawai za ka taɓa nan ne. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka zaɓi inda kake son ka yi sharing ɗin abunka. Kawai sai ka yi sharing ɗinsa ka tura shi wajen koma waye kake so. Sannan idan kana son ka sa ma link ɗin password, za ka taɓa nan wajen alamar settings ɗin nan. Kana taɓawa za ta kawo ka nan, nan za ka sa password ɗin. Inda aka sa password ɗin nan kana shiga zai baka dama ka sa mai password kamar yadda za ka sa a wancan, haka za ka samu wannan password.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.